Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau zan nuna mana wani application mai muhimmanci a gare mu, wato application ɗin sunansa Screen Translation. Wato duk irin rubutun da ka je za ka buɗe, to za ka gan shi an rubuta ma shi a yanda rubutun yake, za ka iya fassara shi da irin yaren da kake so. Ku saurare mu. To mu je zuwa ɗan uwa. Yanzu ga shi kuna gani na akan fuskar waya na kamar haka. Kuna gani zan shiga cikin application ɗina. Yauwa, za mu je kan Play Store. Na shiga Play Store, gashi ya buɗe, zan je in searching, misali zan rubuta screen, misali kamar haka. Screen translation. To gashi kamar haka na rubuta, gashi na yi select ɗin, ga sun bada dama maganin select ɗin. To already ni dama na buɗe shi. Misali ga start new, misali gashi na buɗe shi kamar haka. Ga ɗan wani circle nan gashi nan. Misali ga gurin da kake so za ka canza yaren, ga su nan zuwa ga wannan fassarar da kake buƙata. Yanzu misali bari in muku kamar buɗe wani note haka in nuna muku yadda fassarar take. Misali gashi shi dai wannan rubutun da English aka rubuta, amma bara mu fassara da Hausa. Bara ka ga yadda zai kasance. Bara mu yi highlighting kamar haka. Mun yi dragging ɗinsa, za mu yi, mun yi highlighting. To ka ga ɗan uwa, gashi ya fassara ma. Da Allah 'yan uwa, ka dan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka mana subscribe. Mun gode, naku ɗan Kyawa Tech Edit.